Hangen Dala ba shiga birni ba.
Yanzu ya kai ya kawo yanzu a Kano ba za ka iya irga wani abu cikakke wanda yake na amfanar da al'umma.
Mu sai mu taya jama'ar Kano da Najeriya baki ɗaya murnar mai girma gwamna da ya samu award akan ayyuka.
Rabiu Kwankwaso ya ɓarar da hidadin gurawa sun ɓarar.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce daga lokacin da ya shigo ofis ɗinsa na shugabancin jam'iyya zuwa yanzu ya gaji bashin kuɗi da ya tarar da adadinsu ya kai naira miliyan 8,900,000, kuɗaɗen da ya ce daga wancan lokaci zuwa yanzu suna ta ƙoƙari wajen ganin yadda za a biya waɗannan kuɗaɗe. Sai dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce waɗannan kuɗaɗe ba kuɗi ne aka ciyo bashi ba, illa iyaka wasu kuɗaɗe da ake bin jam'iyya da suka haɗa da kuɗaɗen shari'a na 'yan majalisun tarayya, sanatoci da gwamnoni da kuma wasu rikice-rikice na jam'iyyar da aka yi su kafin tabbatar da nasara. Kuma ya ce a ƙoƙarinsa na ganin ya tabbatar da jam'iyyar ta samu nasara, yana nan ya haɗa kai da mai bawa jam'iyyar shawara kan harkokin da suka shafi shari'a, wato Professor Abdulkarim Kana, domin ganin an samu raguwar waɗancan kuɗaɗe ko a samu a biya jam'iyyar ta zauna lafiya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi waɗannan kalamai ne a taron zartarwa na jam'iyyar, wanda ya ce kwamitin gudanarwa shine ya gaji wancan bashi. Kuma hakan na zuwa ne a daidai gaba da kiraye-kiraye suka yi yawa a jam'iyyar cewa a gudanar da zaɓe domin ganin an tabbatar da kujerar shugabancin jam'iyyar ta koma ga inda ya kamace ta. Ko da dai wasu ta ƙarƙashin ƙasa suna ganin akwai waɗanda suke a jikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗin kuma suke da buƙatar lallai sai ya sauka daga kujerar domin samu su sakata su wala ko tasu buƙatar ta siyasa ta biya. Wannan ce ta sa wasu 'yan jam'iyyar APC ke yin kiraye-kiraye domin ganin jam'iyyar ta tafi wuri guda, a samu a haɗe kai alabishi in an samu gwamnati a gaba a zo a warware waɗannan matsaloli cikin ruwan sanyi. Domin Sani Garka ɗan Bata da tijan nan na Santoriya ta Arewa a nan Kano ya shigo yana kira ga jagororin nasu da su tabbata sun haɗa kai guri guda.
Ina roƙon magoya bayan Ata da magoya bayan Abdullahi Abbas a ajiye wannan makamai. Wannan magana wacce Ata yayi kuskure ne, kuma maganar da Abdullahi Abbas yayi kuskure ne. Duk ɗan adam kuma zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Ina roƙon mai girma minista Ata da mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ɗan sarki jika sarki, dan Allah dan Annabi kowa ya yafe wa juna. A matsayina na malami na gani a cikin littafin Allah, Allah ya ce ya gina aljanna, faɗin aljannar kaman faɗin sama da ƙasa, kuma ya yi tattalinta don masu tsoronsa. To su waye masu tsoron Allah? Sai ya ce masu haɗiye fihi, masu yafiya ga mutane ƴan uwansu. To ku yafe domin ku samu wannan aljanna mai faɗin sama da ƙasa. Abin da muke so yanzu da shugabannin jam'iyya na ƙasa, da shugabannin jam'iyya na jiha, da shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi, da shugabannin jam'iyya na mazaɓu, da esco ɗinmu gaba ɗaya, mu haɗu duk wanda ya wani laifi mu yafe wa juna, mu ɗinke don mu sami nasara. Yanda muka yi ɓari, muka ɓarar da Kawu Sumaila, muka ɓarar da Kabir Alasalurin, muka ɓarar da Jobe, muka ɓarar da Ƙofa, muka ɓarar da Sani Madawaki, to su ma yanzu sun ɓarar. Rabiu Kwankwaso ya ɓarar da hidadin gurawa sun ɓarar. To ya kamata Barau Jibrin tsince mana yanda suka kaɗa mu, mu ma mu kaɗa.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakoncin Honorable Gidado Ahmad Satatima a jam'iyyar APC har ila yau, da yake yaba Honorable Baffa Babba Dan Agundi bisa isar da saƙon da aka bashi na tallafa wa 'yan jam'iyya.
To jam'iyyar APC dai alhamdulillahi, gashi jiya mun yi gagarumin taro na Baffa Babba Dan Agundi wanda ya isar da saƙon injiniya Abubakar Bichi, ɗan majalisa mai wakiltar Bichi, wajen tallafa wa 'ya'yan jam'iyya waɗanda suke nan jihar Kano Da Jigawa da Katsina da Sokoto da Zamfara, arewa dai maso yamma. Saboda haka Baffa Babba Dan Agundi ya isar da sako, shine daɗin gaskiya. Duk mutumin da yake da gaskiya da amana, in ka haɗa hudda da shi ba za ka ji kunya ba ja'in. Baffa Babba Dan Agundi mutum ne wanda in yi alkawari a kan kansa, in ka ga alkawarin bai cika ba, kai ne ka baras, kai rawar kafa. Amma shi yanzu Baffa Babba ai ya zama salihin bawa. Ina jin shi yasa su karibu suka bashi muƙaddamin kadiriya, wanda da ya ji motsi sai dai ya kai kafa, amma yanzu kullun so yake a kyautata al'umma. Ina jin Baffa Babba Dan Agundi anya ba kuɗi ya samu ba. Ka san mutum in ya samu kuɗi goransa ya cika da zuma, to ba baya son fitina.
Amma dama ai yana riƙe da mukamin watakila gwamnatin tarayya.
To ai mukamin gwamnatin tarayya yaushe ya je? Wasu sun yi shekaru ma ba a san suna yi ba, amma kullun al'ummarsa al'ummarsa. Kwanaki baya fa kaɗan ya zo raba motoci 10, ya ɗauki mutane 50 aiki, ya ɗauki mutane 150, ya ɗauki dubunnan mutane ake ba su albashi. Yau kuma daga zuwa sai ga tagomashin mutum 10,000. To ka san in mutum ya tara kuɗi to sai ya ga tsoron mutuwa yake, ko kuma tsoron ai fitina.
Ma yanzu bafan tsoron mutuwa yake.
A baya san tashin hankali, so yake a zauna lafiya. Kullun ƙoƙari yake jefa zuma a can, ya jefa gurasa a can, ya jefa kuɗin cefane a shi yasa mutane suke ta murna. To Injiniya Abubakar Bichi, ka sa ƙwarya a gurbinta, ka ba da sako inda ya dace, kuma an mika sako, alhamdulillah. Duk ɗan municipal yana farin ciki da haka, domin ɗansa ne ya iya riƙe gaskiya da amana.
Honorable Gidado Ahmad Satatima kenan a jam'iyyar APC. Shi ma dai Mustapha Bala Barau Zango ya shigo ne da irin waɗannan kalamai da yake yabawa Sanata Barau Jibrin bisa ayyukan jika makoshi da ya ce sanatan na yi.
Mu al'ummar Najeriya, musamman al'ummar jihar Kano, muna yaba mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya bisa abubuwan da ike na alkhairi, bisa irin tallafin da ike wa al'umma tun daga na sama har zuwa na ƙasa. Yanzu ka duba kaga kwanan nan yadda ya gwangwaje ciyamomi da abubuwan alkhairi. Kuma dama mai girma sanata wannan aikinsa ne tun kafin ma mai girma sanata ya shiga fagen siyasa, ike da zummar taimaka al'umma kuma ike yi, musamman ma yanzu. Saboda haka muna tabbatar da al'ummar Najeriya cewa duk Afirka ba a samu sanatan da ike taimakawa al'umma kamar mai girma Sanata Barau Jibrin ba. Saboda wannan abin alfahari ne, mai girma Sanata Barau Jibrin bai ware kowa ba, ko a ina kake, ba ruwansa da aƙidarsa, ba ruwansa da inda kake, in dai ka cancanci a taimaka ma, mai girma Sanata Barau Jibrin zai taimaka ma. Saboda haka mu wannan abin alfahari ne, muna godiya, muna gaisuwa, kuma muna jinjina ma, musamman ma mu 'yan midiya da muka ji mai girma sanata ya ce in Allah ya yarda zai ci gaba da taimaka 'yan midiya kamar yadda yake yi a baya, kuma ya ce a cikin abubuwan da zai nan gaba za a ɗebi dakaru 'yan midiya a taimaka musu. Wannan abin alfahari ne, dole mu yaba mar. Saboda haka muna yaba irin su Adamu Karkasara bisa irin shawarwari da suke ba mai girma sanata dan a taimaki al'umma. Mai girma sanata kowa ya san shi, mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda ba ruwansa da kowa, mutum ne wanda yake hidimta wa jam'iyyar APC. Kuma wannan aiki da kake, mai girma sanata, na jawo waɗannan 'yan jajayar hula su shigo cikin jam'iyyar APC, wannan abu ne mai kyau, kuma muna yaba ma, muna goyon bayan ka 100 bisa.
Mustapha Bala Barau Zango kenan a jam'iyyar APC. To shi ma dai Alhaji Shehu Haza mun jiyo shi ne yana yin wasu jawabai a lokacin da Honorable Baban Iya Sallari yake bayar da tallafi ga masu sana'a a bakin danja a wani salo na tallafar siyasa Sanata Barau Jibrin.
Mun zo wannan waje ne na shi Dada Farm Center domin gabatar da wani tallafi wanda shi Baban Iya, kamar yadda aka sani a matsayinsa na ɗan uwanmu, ya kirkire shi da kan kansa domin taimakawa masu ƙananan sana'o'i da musamman kuma waɗanda aka yi gwagwarmaya da su a tafiyar da aka yi ta baya. Ya ƙirƙiri wannan tsari ne na tallafawa da taimakawa ainihin matasa waɗanda suke da ƙaramar sana'a domin su inganta sana'o'insu. A madadin mai gidanmu, jagoran siyasarmu, wato shi Sanata Distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda a cikin ƙarƙashin inuwarsa muke dukan waɗannan abubuwa. Shi Baban Iya, kamar yadda na faɗa, gaskiyar magana shine da kan kansa ya tsara wannan tallafi. Ni dai banda ma wanda ban sani ba, tare da ni dai an yi wannan abun ya kai kamar sau 10 kenan, gurare daban-daban daban-daban daban. Banda ban kuɗi da yake bayarwa na tallafi, Baban Iya har ya kai yana ba da tallafin ya kama daga abun hawa. Kwanan nan muka je raba bulo na gini, kowanne dai da irin matsalolin sa ya tattara, kuma yana yin wannan abun ne a ɗan abun da ya samu daga sanata ko kuma abun da aka samu a irin wannan ya tafiya. Ba sanata ne ya ɗauko wannan abun ma ya bashi ya ce ungo je ka gabatar ba, shine akan kansa ya ga cewar lalle ba zai zubar da matasan nan da aka tuwa ake tona gugu.
Kammala jawabin Alhaji Shehu Haza ne muka jiyo Mustapha Rabiu shi ma na nasa jawabin godiya a madadin shugaban ƙungiyar masu sana'ar a bakin danja.
Muna mika saƙon gaisuwa da wannan manya-manyan abubuwa da aka yi mana da kuma fatan alkhairi ga shi wannan jagora mai girma Barau Jibrin Maliya. Allah Ubangiji ya tabbatar mai da wannan kujera a zaɓe mai zuwa. Insha Allah muna sare kuma muna goyon baya 100%, kuma ba ma mu ba, za mu janyo abokanmu da 'yan uwanmu duk mu kwaɗaita musu ga irin wannan tanadi da aka yi na alkhairi, wanda tun kafin a ci zaɓe gashi yanzu mun fara gani, ko ba gaskiya ba? Kuma an yi ne wanda mu matasa mu amfana, kuma mun ji daɗi. Sannan kuma mika saƙon gaisuwa ga su wa'annan jagori, wanda inda a ce mu da iya Barau ne ba mu samu wannan tallafin ba, ko ba gaskiya ba? Amma su ma jagorin su baban iya da su dan almajin da ake faɗa din sun yi ƙoƙari tsayin daka, wanda su ne tsanin mu bi izin Allah ta'ala, kuma su za mu ci gaba da rikewa in Allah da suka yi mu har gaban Barau. Mu ma mu je mu kai gaisuwa mu ce a matsayin mu na yan danja, a matsayin mu kuma na ƙungiya, mu ma ya san da mu da bi izin Allah ta'ala. Muna jan hankali kuma ga yan uwan mu matasa su ma da su zage dantse wajen goye baya da irin wannan tagomashi na alkhairi da ake, su ma don su amfana a ciki. Sannan kuma ƙungiya abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda inda ba da ƙungiya ba, ba lallai mu samu wannan abun ba.
Mustapha Rabiu kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. Mu je ga Haruna Muhammad Fage, tsohon kwamanda na Hisba a ƙaramar hukumar Fagge, wanda shi ma muka jiyo shi na yin wasu kalaman yabo ga Sanata Barau Jibrin bisa ayyukan alkhairi da yake gabatarwa.
Ranar Lahadi ya ba wa 'yan jam'iyya motoci, shugabannin wadda an ba su babura, shugaban elders na mazaɓu an ba su suma babura. Ya ilahir, duk wanda zai zo ya kasu ka wannan bawa naka ai baya son ci gaban jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Saboda haka akan wannan gaban muke ƙara gode masa, duk wani abu da yake yi domin ya kyautata wa al'umma yake yi, domin ya ga ya farfaɗo da tattalin arziki a jihar Kano baki ɗaya. Saboda haka ƙarshe ina so in ƙara jan hankali akan masu suka Sanata Barau Jibrin Maliya. Duk wanda ka sa a gaba ka ce sai ka ga bayan shi, wallahi kai zaka ga bayan kanka. Sanata Barau Jibrin Maliya yayi wa duk wani ɗan siyasa nisa a jihar Kano, ai amma Najeriya baki ɗaya. Tunda mun sa a zo a gaya mana wanda ya kama hannunsa ma a irin hidimtawa al'umma, har yau ba wanda ya zo ya faɗa. Saboda haka duniya ta shaida, in Allah ya so ya yarda, Allah ya ƙarfafa hannunsa ya dinga yin abin da ya fi wannan. Sannan ya ce duk watan duniya, duk wata ɗaya ko wata biyu sai ya yi abin da ya dace akan empowerment. Sannan mata su ma ba a manta da su ba, su ma za a yi musu nasu daban. Waɗannan bayan Allah da suka kawo kokensu na burtsatse a taimaka, Sanata Barau Jibrin Maliya, dama wannan aikin ka ne, babu dare babu rana. Su shi tuma ɗaki kunci, Allah ya saka musu da alkhairi. Su Alhaji Yusuf Tumfafi, wannan bayan Allah a taimaka a yi musu wannan burtsatse da suka kawo korafi, yan Kurna Farin Bene da 'yan kifi, ku ƙara haƙuri. In Allah ya so ya yarda, in har Sanata Barau Jibrin Maliya ya ji wannan koke naku za a yi.
Haruna Muhammad Fage kenan, tsohon kwamandan Hisba na karamar hukumar Fagge. To sai dai idan shirin namu ya sake lekawa karamar hukumar Tarauni ma dai mun sake jiyo Comrade Khalid Fara'a ne na wasu kalaman yabo ga Honorable Nasir M Ja'oji bisa tallafar al'umma da yake a wannan karamar hukuma.
Don haka Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji mutum 1,000 da ya ɗauka ya ce a ba su kyautar fom na JAMB kuma a cike musu. Yanzu wannan aiki ya kankama, ana ta yin shi a nan unguwar Ja'oji gaban gidan Mai Doki. Babu abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka alkhairi. Kuma kamar yadda muke faɗa cewa Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji alkhairi ya zo da shi karamar hukumar Tarauni, wanda alkhairi ne wanda zai taɓa al'ummar da suke faɗin karamar hukumar Tarauni, kuma ko a wace irin jam'iyya kake, domin burinsa ci gaba, burinsa a samu ɗaukaka, burinsa Tarauni ta samu ci gaba, burinsa al'umma su fita daga kunci da kuma yanayi da suke ciki. A yau ma Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji ya ƙara gwangwaje al'ummar da suke a faɗin jihar Kano wanda suke 'yan jam'iyyar APC kimanin mutum 60 da kujera ta Makka, wanda wannan abun jinjinawa ne, abun yaba masa ne. Kuma wani abu da zai ƙara baka sha'awa da kuma burgewa shine a cikin mutanen nan da Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji ya ɗauka ya bawa wannan kujerar Makka, har da wanda yake tafiyar da harkar rediyo na gidansa, wanda ma'ana yake magana da yawun Nasir Bala Aminu Ja'oji, wato kwan Alhaji Sani Dumus. Muna masa fatan alkhairi. Kuma wannan abu ne da ya sa muke cewa Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji ya bambanta da ragowar waɗanda suke tafi harkar siyasa a karamar hukumar Tarauni, domin shi nasa asali na gidansa baya wofintar da su, kullum idan zai yi abu yana fara yi da su.
Comrade Khalid Fara'a kenan daga karamar hukumar Tarauni, wanda kuma daga can karamar hukumar Bunkure a yankin Kano ta Kudu kuwa mun jiyo SA Balaraba Ozil Bunkure na bayyana tsarin da za su bi yayin rabon kayan azumi daga Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Rabo yadda aka sani ana yi haka ranka asalin ya baya da dama a yi haka yadda aka saba yi duk shekara, ba dan bora ba dan muwa, kada wani ɗauki zai yi abin da ba haka ba, ko wani idan ga ba da labarin abin da ba su haka ba, ba a ce masa ko bai zama da Kabiru Asalin ya faɗa masa wani abin da ba.
Ba haka ba. Abin da aka saba yin rabo duk shekara haka za a yi. Wannan isan ina rabo, shugabanni suna rabo, wannan isan ana kai ma abincin al'umma ina rabawa, da wannan isan shine wakilin jagorori. Inna aka saba yi haka wannan shekarar za a ci gaba da yi. Ba bambanci, ba a ware kowa ba ko ba a rabu da kowa ba. Wannan isan yana muran Allah ya so da wannan karan ma za a bashi. Harkar bi Adasan baya bambanta wannan harka tun da aka tota ana nan a idda ake har yanzu ya ɗauka rarrabin kuwa kifiyar taki ce, ba shi da wannan ba nasa ba. Don haka kada wani shugaba ya je abu gaban kansa ya yi abu san ransa ya ce ai shi umarni ya kai masa, ba haka ba ne. Babu wani wanda aka umarnin ya yi san rai. Da haka rabo na mutanen yankin rarrabin kifiya ne, waɗanda ma ba sa yankin harkar bi asalin ina ba su kayansa, domin da dama wasu ƴan gaba ɗin ma suna karɓar kaya, wasu ma ta hannunmu, wasu kuma ma sun sani ta yadda suke biya suke karɓar kaya. An harkar bi asalin idan wannan shekara ta zo ta watan Ramadan, watan albarka, bacin an gama shugabanni kowa ya yi nasa an gani cikin tsari, kwana 25 da azumi an san ana ƙara ba da shinkafar sallah, ita ma a ƙara ba wa al'umma su ma su amfana. Da haka shugabanni ku riƙe amana, ku riƙe gaskiya. Duk kowace mazaɓa an ba ta damar ta je ta zama ta duba ta ga tsarin da ya kamata kawo, kuma a kawo muku abinci har mazaɓunku an rabawa al'umma. Da kada wani ka ruɗin cewa Kabiru Hassan ya ce banda ɓangare kaza ko banda kaza, ƙarya ne, bai faɗa ba kuma ba zai faɗa.
SA Balarabe Ozil Bunkure kenan daga yankin Kano ta Kudu. Shi ma dai Abubakar Waradi Sheka mun jiyo shi ne da irin waɗannan kalamai na yabo ga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Abiyu yankin Kura Madobi garin Malam jaje kirin na siyasa. Allah kai mu 2027 a yi zaɓe lafiya a gama lafiya a lissafa Musa ya ci zaɓe. Musa zai kawo yankin Kura Madobi garin Malam ci gaba. Musa ba shi da ruwa. Musa Ilyasu Kwankwaso mutumin kirki. Duk wanda ibi Musa zaka je yabe shi. Shi yasa har gobe yan yankin Madobi ba su da wani ɗan siyasa da suke so sama da Musa Ilyasu Kwankwaso. Ba ma mu kirin su sunu su Kwankwaso ba. Ba ku ne a gaban mu Kwankwason ko shi aka tsaya da shi da Musa sai ku Musa Ilyasu Kwankwaso ya kada Rabiu Kwankwaso domin ya fi shi kyautata mutane. Da a ce Musa ne ya samu rabin mukamin damar da Kwankwaso ya samu da Madobi ta faka. Amma har yanzu wannan dan majalisar tarayya da aka tura Kura Madobi garin Malam mai kai al'umma ba babur ba mota ba asibiti ba makaranta ba taimako ba wanda kaje kyautata baka da baki mutanen gari ba. Kuma wanda suka zaɓe ku yan gwangwasa ku dinga taimaka yaran ku na siyasa ba abin da ku har yanzu Musa yana ƙasa yana iya taimaka yaransa. Har yanzu Musa abin da yake shehu na Allah baya yi. Har yanzu Musa abin da yake yi Yusuf da Tukura baya yi. Mu muna so mu ga muku da izinin Allah za a rantsar da Musa Ilyasu Kwankwaso zai dora abin alherin da isa bai a wannan local government da ma jihar Kano baki ɗaya. Ko muna kyautata muku da izinin Allah 2027 shehu na Allah kura kuna zaune da kai da su sunu su tsira Kwankwaso albarkacin annabi a gurin Allah kuna falo za a yi lissafi Musa ya ci zaɓen sa. Wanda zai bar Kura Madobi garin Malam ya batta, wanda zai zauna ya batta. Musa 2027 kai ake so kuma Allah da zaka yi abin alkhairin da ya kamata. Muna so mu gaya muku wannan kujera ta financial haɗe da jama'a da izinin Allah muna nan jinkirin alkhairi ne in Allah da za a rantsar da Musa, Musa Ilyasu Kwankwaso zai dora abin alkhairi.
Abubakar Waradu Sheka kenan a jam'iyyar APC. To sai dai a jam'iyyar NNPP kuwa Yunusa Lawan Ungoggo muka jiyo yana yaba wa jagororinsu na karamar hukumar ta Ungoggo.
Na yaba wa shugabannin karamar hukumar Ungogo, na farko tsohon shugaban karamar hukumar Ungogo na riko Alhassana Abdullahi Ungogo, irin ayyukan da ya yi a lokacin da ya hau kan kujerar nan kusan kowace mazaɓa ba wanda bata amfana da ayyukan da ya wani alkhairi. Wannan shine zo in yaba masa. Na biyu shine na yaba wa shi dan majalisar jiha Aminu Sa'adu Ungogo Dingayi, wanda shi ma ko rantsuwa ne ba zan ka fara ba, kusan mazaɓunmu na karamar hukumar Ungogo ba mazaɓar da bata amfana da ayyukan da ya ba. Ko yanzu muka wuce da kai mazaɓun da suke karamar hukumar Ungogo zan nuna ma ayyukan da dan majalisar jiha Aminu Sa'adu Ungogo yayi. Kowace mazaɓa ba wadda bata amfana da ayyukan da ba. Ai mazaɓa ta ina ga ayyukan da ta samu suna da yawa. Ya ba wa shi dan majalisar tarayya Alhaji Sani Adamu Wakili irin ayyukan da yake yi a karamar hukumar Ungogo da Minjibir, wanda shi ma har yanzu tun daga shugabancin baya kawowa yanzu ba a taɓa samun dan majalisar tarayya wanda ya zo yi ayyuka a ƙananan hukumomin nan guda biyu Ungogo da Minjibir ba kamar sa. Irin ayyukan da ya yanzu haka idan muka wuce da kai gaba sai mu kai dare ina nuna ma irin ayyukan da dan majalisar tarayya Ungogo da Minjibir.
Yunusa Lawan Ungoggo kenan a jam'iyyar NNPP. Mu je ga matashin nan Ado Yalo Mai TV, sakataren kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma a ƙaramar hukumar Kumbotso, da muka jiyo shi yin wasu jawabai yayin da kwamitin ya kai ziyara mazaɓar unguwar Rimi domin ganewa idan su ayyukan da ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Mudassir Zawaciki ke yi.
Wannan babban mazaɓa mai tarihi, mazaɓar unguwar Rimi.
Mazaɓar jagoran jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Sule Unguwar Rimi. Wannan mazaɓa mun zo ga mu a makarantar firamare da sakandire ta Unguwar Rimi. Mun zagaya mun ga bencina da tebura ababen zaman ɗalibai da Honorable Mudassir Ibrahim zuwa ciki kawo. Gaskiya ne. Me ya kawo tebur da kujeru a wannan makaranta ta Unguwar Rimi? Mun zagaya mun ga an saka falafalai tun daga farkon shigowa wannan gari zuwa cikin gari. Waye ya kawo? Mun zo mun tadda gada a wannan gari a ta unguwar Makera, waye ya yi ta? To da dama an gaya mana cewa ayyukan da mudanye a wannan mazaɓa suna da tarin yawa. To kwamiti na yaɗa labarai da ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso, mun zo mu ganewa idan mu domin babu gwanmu. Kwamitin yaɗa labarai kwamiti ne muryar talakawan ƙaramar hukumar Kumbotso. Kwamiti ne da yake gatan talakawan ƙaramar hukumar Kumbotso. A wannan guri na ga 'yan jam'iyyar PDP kuna gurin? Na ga 'yan jam'iyyar NNPP kuna gurin? Ga 'yan jam'iyyar mu ta APC a wannan guri kuna gurin? Wannan ta tabbatar cewa kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso kwamiti ne na ci gaban al'umma ba na siyasa ba ne.
Ado Yalo Mai TV kenan, sakataren kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo Shehu Tanga Garu shi ma na nasa jawabi.
Wannan kwamiti mun sani, muna ji a shauran mazaɓu ina zagayawa suna yin abubuwa na alkhairi suna duba. To mu ma babanmu a baya ba sun zo su gane wa idansu ayyukan da Mudansir Ibrahim ya yi mana. Wannan ayyuka da aka yi ayyuka ne wanda hannu ya taɓa, ido ya gani, kamar ayyuka da aka yi mana na falafalai da aka iyo tun daga bakin titi har zuwa cikin garin. Mun kai masa kuka, ya zo ya mana wannan aiki. Sannan mun je mun roƙi alfarma a gurinsa ya zo yi mana aiki a gada waccan da ta to daga bakin titi zuwa unguwar Makera. Ya ba mu kuɗi da ni aka je a karɓi wannan kuɗi aka sai wannan ƙasa hoho mai sunan hoho guda 12. Sannan alhamdulillahi akwai rijiya da za a zo haƙa mana ita kwanan nan, wanda bai sani ba ma ya sani. Mudansir Ibrahim yana yin wannan ayyuka a kowace maza. Akwai kujeru a cikin ajujuwa misalin 200 da wani abu ya kawo mana da tebura. Muna alfahari da kai gaskiya, duk abin da muka nema ana yi mana baki. Mudansir Ibrahim kuma muna godiya. Mu ni ma a yankina na Limawa akwai rijiya ta burtsatse da aka haƙa a gidan tsohon ciyaman na jam'iyya. Alhamdulillah, wannan abu Allah ya saka muku da alkhairi. Yau ka zo lafiya, Allah kai ku.
Shehu Tanga Garu kenan daga karamar hukumar Kumbotso. Mu sake komawa jam'iyyar NNPP da muka jo mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin tsaro, Honorable Ibrahim Ahmad Umar, wanda ke kalaman yabo ga tsarin gwamnatin Kano da ya ce gwamnan ya zo da tsari wanda babu kamarsa.
Mu sai mu taya jama'ar Kano da Najeriya baki ɗaya murnar mai girma gwamna da ya samu award akan ayyuka, musamman akan ɓangaren ilimi a Afirka, ba iya ƙasar Najeriya ba. Abu na biyu, wancan tsohon shugaban jam'iyya, abin da ya bani mamaki, a filin ɗan zakara wuri ne wanda in jaje ne ya kamata ya je musu ta'aziyya, jajanta musu abin da ya faru, amma sai fara magana cewar wai suna so su zo su yanka fili su kaza da kaza. Abun mamaki, na ɗaya, filin nan ba mallakar gwamnatin jihar Kano ba ne. Na biyu, jami'an tsaron da aka kara kai na da su ba mallakar gwamnatin jihar Kano ba ne. Na uku, lokacin da aka yi a wannan shekarar convocation, postgraduate student da suka yi masu digiri na biyu zuwa na uku, har waɗanda aka awarding ɗinsu da professor da honoring doctor da doctors. Ƙaramin minista ta ilimi abin da ta zo ta faɗa, ta ce shugaban ƙasa yana ba wa gwamnatin jihar Kano umarnin cewar a ƙato wa Bayero University filin su, sannan za a aiko da kuɗi a sai waya a pencil ɗin gurin. To kaga magana tana cin karo da juna tsakanin Abdullahi Umar Ganduje na lalata tasawirar jihar Kano, iyanka ko ina suka siyar, zargin da muke a gwamnatin su shine yake ganin cewar wannan gwamnatin za ta yi. To mu burin mu kullum Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Ka duba just a recent abin da Ata i faɗa, ya ce idan dai ba a canza Abdullahi Abbas a shugaban jam'iyya ba za ma su fita.
Ibrahim Ahmad Umar kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin tsaro. Mu je ga Salihi Badamasi Abdullahi da ya shigo yana kira ga masu ruwa da tsaki da su yi duba kan wasu jami'ai a hukumar ƙasa ta jihar Kano.
Ƙorafi ne a bisa wasu ma'aikatan Long and Sabe, wato a cikin ma'aikatan ana zargin Sobayya Bici da shi Halifa da shi Adamu Maina. Wayannan mutane sun je unguwar Ladanai, akwai ragowar guri da ya rage na mutane. Lokacin da aka yi aiki wancan.
Na baya ainihin sabayya da ya yi wannan aiki ya ce babu wannan gurin, amma waɗannan mutane suna bin dare suna bin rana, suna zuwa suna auna guraren nan na mutane, suna cewa gwamnati ta karɓe. To waɗannan mutane sun yi amfani da waccan tsohuwar gwamnati, to wannan gwamnatin tamu ce, mu kuma duk abin da muka gani za a taɓa gwamnatin Kwankwasiya, wallahi sai mun fito mun kare ta, domin Abba muke so, Kwankwasiya muke so.
Kun je ma'aikatar ƙasa ta Kano kun kai wannan ƙorafin?
A yanzu nan maganar da nake maka a wayata akwai wannan korafin da lauya ya rubuta ya kai Long Ansabe. Saboda haka muna kira ga kwamishina na Long Ansabe ya gaggauta kiran waɗannan mutanen ya tutse su. Me suke aikatawa a Hotoron Arewa ladanai? Kuma sannan ɗan Sani Hotoro, Hotoron Kudu da Hotoron Arewa taka ce, ka fito ka je unguwar ladanai ka duba, kai amanar gwamna ne, ka ga me ke faruwa a Hotoron Arewa a ladanai, domin ka zo ka gaya wa gwamna ya ɗauki mataki. Ana zargin Sobayya Bici da shi Halifa da shi Adamu Maina da haɗa baki da yin wannan kutun.
Salihu Badamasi Abdullahi Hotoro kenan na jam'iyyar NNPP. Mu je ga jam'iyyar nan ta ADC mai musabaha da muka jiyo Comrade Abba Sagir Ishaq, wanda ya shigo yana cewa har yanzu 'yan ƙasan nan ba su ga sauyi ba tun daga shekarar 1999.
Wajibi ne mutane su fahimci cewa ana cikin wani hali wadda an gigitar da mutane ma basu ma san abin da ya kamata ba, sai bayan sun yanke hukunci kuma su suna yin da sun sani, ko kuma su ringa tunanin cewa kuma ina mafita, ina mafita. Yanzu ya kai ya kawo yanzu a Kano ba za ka iya irga wani abu cikakke wanda yake na amfanar da al'umma ba daga 1999 zuwa yanzu 2024, sama da cewa yanzu wata iriyar siyasa da ake kowa so yake ya ga bakin dan uwansa wanda ba siyasa su ɗaya ba, kowa so yake aibanta dan uwansa wanda ba siyasa su ɗaya ba. Gaskiya wannan hali bai dace da gari wanda yake mai ni'ima, mai mutanen kirki da 'yan kasuwa da malamai da attajirai, mai tsari, mai tarihi kamar jihar Kano ba.
Amma wala Allah dama siyasa ce, wala Allah ta gaji hamayya, wannan ya ga baiken wannan, tunda dai ana batun demokradiyya ake ciki.
Eh, hamayyar ai mai tsafta ake yi, ka rinka faɗa cewa kai wani abin kirki da ɗan uwanka yayi, kana sa ran za ka yi wanda ya fi nasa inganci da kyau da su.
Idan haka ne, menene mafita?
Mutane su kalli mutum kamar Malam Ibrahim Khalil, wanda yake da riga ta malinta, yake da riga na mutunci, yake da riga ta dattako a wannan jiha tamu, su mara masa baya tun yana da ra'ayi na siyasa.
Abba Sagir Isiya kenan na jam'iyyar ADC mai musabaha, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.